Masu sauraron mu, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku sallama a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanan labaran. A jamhuriyar Nijar, hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya yi bayyanar farko tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatinsa a ranar Laraba da ta gabata. Madugun 'yan adawan Senegal Usman Sonko ya fara yajin cin abinci bayan da aka tsare shi. A jamhuriyar Afirka ta Tsakiya an fara tattara sakamakon zaɓen jin ra'ayin jama'a kan gyara kundin tsarin mulkin ƙasar da aka kaɗa ƙuri'arsa a jiya Lahadi. To yanzu ga cikakkun labaran. A jamhuriyar Nijar, shugaba Muhammad Bazoum ya yi bayyanar farko tun bayan da sojoji suka hambarar da gwamnatinsa a ranar Laraba da ta gabata. Hambararren shugaban ya bayyana ne tare da shugaban mulkin rikon ƙwaryar Chadi Muhammad Idris Deby, wanda ya ziyarci ƙasar ta Nijar jiya Lahadi a matsayin manzon ƙungiyar ECOWAS. Yayin zuwan nasa Nijar, Muhammad Idris Deby ya gana da shugaban kwamitin sojoji masu juyin mulki a Nijar Abdulrahman Tchiani da kuma tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Mahamadou Issoufou. ECOWAS dai ta aiki da Muhammad Idris Deby ne domin sanar da sojojin masu juyin mulki matakan da ta ɗauka kansu. Shugabannin ƙasashen na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS sun baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar wa'adin mako guda su mayar da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan mulki. A taron da ƙungiyar ta gudanar a Abuja, fadar mulkin Najeriya, ranar Lahadi, ta yi kira ga hukumomin sojin na Nijar su gaggauta sakin shugaba Bazoum tare da mayar da mulkin hannun farar hula a ƙasar. ECOWAS ta yi kuma Allah wadai da ci gaba da tsarewar da ake wa shugaba Muhammad Bazoum. Madugun 'yan adawan Senegal Usman Sonko ya ce ya soma yajin cin abinci daga ranar Lahadi. An dai cafke shi ne a ranar Juma'a bisa zargin tada zaune tsaye da kuma wasu laifuka. Usman Sonko ya kuma yi kira ga ɗaukacin fursunan siyasa na ƙasar da su mara masa baya, kamar da wallafa a shafinsa na sada zumunta na Facebook. Lauyoyin Usman Sonko dai sun soki babban mai shigar da kara na gwamnatin Dakar. A wannan Litinin ce ake sa ran Usman Sonko zai fuskanci wasu tambayoyi gaban mai shari'a. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. A jamhuriyar tsakiyar Afirka an fara tattara sakamakon zaɓen jin ra'ayin jama'ar ƙasar kan kwaskware kundin tsarin mulkin ƙasar. Zaben da aka kaɗa kuri'ar sashi Lahadi na jin ra'ayin jama'ar ƙasar ne kan daina ƙayyade wa'adin mulkin shugaban ƙasa. Hakan kuma zai baiwa shugaba Faustin Archange Touadera damar sake tsayawa takara a karo na uku a shekarar 2025. An fara zaɓar Touadera ne a shekarar 2016 a wa'adin shekara 5, kuma ya sake yin nasara a zaɓe a shekarar 2020, wanda ya kamata ya zama wa'adinsa na ƙarshe akan karagar mulki. Sabon tsarin mulkin zai ba shi damar sake neman sabon wa'adin shekara 7, kuma daga nan ne babu wani sauran ƙayyade wa'adin mulki ga shi ko kuma wani da zai yi takarar kujerar shugabancin ƙasa. Jam'iyyun 'yan hamayya da wasu ƙungiyoyin farar hula sun yi kira da a ƙauracewa zaɓen, inda suka ce dama an kisa shugaba Touadera ya ci gaba da zama a kan kujerar mulkin ƙasar har tsawon rayuwarsa. To a fagen wasanni, an kafa tarihi a gasar ƙwallon kafar mata ta duniya FIFA a karan farko bayan da Nouhaila Benzina, 'yar wasa ta farko sanye da hijabi, ta buga wasa a tawagar ƙasar Morocco. Sannan kuma wasan ne karo farko da wata tawagar matan Larabawa daga yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka take fafatawa, duk da cewa Jamus ta sha Morocco da ci 6 mai ban haushi a wasan da suka yi ranar Litinin da ta gabata a filin wasa na Melbourne. Masoya ƙwallon kafa daga duniyar Larabawa na fatan tawagar za ta yunkuro a wasanninta na gaba. Benzina mai shekara 25, wacce take kuma bugawa tawagar rundunar sojin Morocco, ta fara wasa a tawagar ƙasar ne a shekarar 2018. To jama'a, iya labaran duniyar kenan a daidai wannan lokaci daga nan Radio Hausa VOH.